Da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ɓoyayyar soyayya, littafinmu da muke karantawa wanda Afra Bai ta rubuta, sai kuma ni Farida na Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji an kai amarya gidan Momi, an tarbe su cikin mutunci da mutuntawa, don har 'yar liyafa aka shirya musu na musamman. Kun dai san masu kuɗi da son shagali. Zaitun da Najuwa su ne a wajen Siddiƙa da ke can sashen Adiyan, sai faman goge hawaye take yi, gaba ɗaya kwalliyarta ta goge. Ƙarfe 9 na dare Nilam da Afrim suka shiga suka sake bata shawarwari. Zaitun ta riƙe ta ta rungume tsam tana kuka ƙasa-ƙasa. Afrin ta yi tafin bayanta ta ce, "Come on Siddiƙa, sai ka ce dai ba za ki sake ganin mu ba." Nilam ta ɗan goge ‘'yar ƙwallon da ke idonta, "Oya ku tashi mu je, idan muka biye mata ba za ta bamu mu tafi ba." Ta yi gaba da sauri kafin nan duk suka watse. Shiru tun da suka wuce, babu wanda ya sake shigowa. Can ta ji motsi daga falo. Ta yi saurin rufe fuskar ta, ƙirjinta na bugawa da sauri. Muryar mace ta ji, don haka a take faɗuwar gaban ta wuce. Mom ce tare da Anti Kausar suka shigo, ta yi saurin cire gyalenta daga fuskarta tana gaishe da su. Kallon Mom ta yi kawai ta gano inda Adiyan ya yi gadon kyawunsa. A sake suka amsa mata tare da zama a gefenta. Anti Kausar ta riƙo hannunta, "Masha Allahu, lallai my son ya iya zaɓe kuwa." Mom ta yi murmushi, ƙwarai kuwa, don wannan ne karo na farko da bai yi disappointing ɗin daddy ɗinsa ba. Siddiƙa dai na jin su ne kawai. Sai sunna kai take yi. Anti Kausar ta ce, "Bari mu barki zuwa gobe ko? Dan ƴan uwanmu suna son ganin ki, amma mun ce da su sai gobe a wajen buɗar kai." Mom ta miƙe tana shafa gefen fuskar Siddiƙa. "Allah ya miki albarka ‘'yata, ki kwana lafiya." Anti Kausar ta miƙe ita ma tana faɗin, "Wai har yanzu Adiyan ɗin ba su gama party ɗin ba, bai ƙare ba ne? Na ga har ya gama zama mai aure ɗin aiko." Mom na dariya ta ce, "Yanzu za ki gansa. Ai wannan partyn tun jiya suka yi sa ina tunani." Suka fice abinsu suna ta ƙorafin rashin zuwansa har yanzu. A wajen Adiyar kuwa, tun da ya rabu da su Jabir a bakin gate ɗin gidansu za su mayar da su Nilam gida. Mota kawai ya shige ya yi otal abinsa, dama a gajiye yake, don haka kawai kayan jikinsa ya cire ya faɗa kan bed yana sauke numfashi. Runtse ido ya yana shaƙar iskar AC mai sanyi. Ya san cewa irin wannan daren kowane ma'aurata, especially ango, yana matuƙar farin ciki don zuwan amaryarsa, amma shi a wajen shi wannan auren nashi na farko auren contract ne. Ya ja tsaki yana gyara kwanciyarsa, ya kasa gane me yasa yarinyar ta yi accepting aurensa a haka. Ko da yake ba abin mamaki ba ne, 'yar talakawa ce, dole ne ta yi kwaɗayin dukiyarsa. Ya sauke numfashi, ya sauke ajiyar zuciya haɗi da runtse idonsa. Ya ce, "Bai dame ni ba tun da nan da wata 6 za su rabu." Yana ta wannan tunanin ne har barci mai nauyi ya ɗauke sa. Har ƙarfe 12 shiru, Siddiƙa na ta faman jiran shigowar ango, ta miƙe a kasalance har ƙafafunta sun riƙe saboda zaman da ta sha. Ta san cewa Adiyan baya son ta kuma ya fi ƙarfinta, ita kam ko a haka ma ta gode wa Allah. Toilet ta shiga ta yi wanka ta yi sallah, sannan ta bi lafiyar gado. Washe gari kiran Mom ne ya tashi Adiyan daga mafarkin wannan mai half face ɗin yake. Muryarsa a dashe ya ce, "Hello Mom." Mom ta ɗaure fuska da faɗa sosai ta ce, "Kana ina ne Adiyan?" Ya miƙe da saurinsa yana zama kan bed ɗin. "Ina otal ne Mom, Daddy ya gano ban kwana a gida ba ne?" Ya yi furucin hankalinsa a tashe. Mom ta ja tsaki, "In dai baka shigo gida yanzu ba to yana kusa da ganowa." Ta kashe wayar. Adiyan ya yi saurin faɗawa toilet ya yi wanka a gaggauce, ya shirya cikin wasu manyan kaya da suka matuƙar ƙara masa kyau. Yana shiga mota ya sake kiran Jabir. Najuwa ce ta shigo sashen Siddiƙa ɗauke da tire a hannunta da kuma wata maid ɗin a bayanta ɗauke da basket. Fuska a sake sosai Siddiƙa take zaune a gaban dressing mirror ta amsa sallamar su. Najuwa ta ce, "Amaryarmu, ga breakfast ɗinki can," in ji Momi. Suka ajiye mata akan center table. Siddiƙa ta miƙe tana faɗin, "La, ai da ba ku wahalar da kanku haka ba. Sai in je da kaina can na ci." Najuwa cike da mamakin kamala da sauƙin kan Siddiƙa ta ce, "No, haba. Ai ke amarya ce a yanzu, dole ne mu kula da ke sosai." Murmushi kawai Siddiƙa ta yi tana faɗin, "To na gode sosai." Najuwa ta ƙura wa Siddiƙa ido tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Mace ce mai kyau da diri mai wuyar samu. Ta Gayunta ne cikin riga da siket wanda suka zauna mata sosai a jiki, fuskar ta babu wani make-up amma ta yi fayo, ga pink lips ɗinta ɗagwas. Lallai ya Adiyan ya iya zaɓi, amma ladies like waɗannan. Ta ɗan ɗaga kafaɗa, ko da yake contract marriage ne kawai. Siddiƙa ta ɗan kallo ta ta ce, "Bismillah mana mu ci." Najuwa ta girgiza kai, "No, ina gyara kaina ne." Siddiƙa ta yi murmushi kawai tana zuba chips a plate. Najuwa na jin shigar mota a cikin gidan ta yi wajen window tana faɗin, "La, ya Adiyan ya dawo." Siddiƙa da ke shan tea ta ƙware a take don wani irin murɗa da cikin ta yi. Najuwa ta yi saurin zuwa wajen ta, "Lafiya kika ƙware?" Siddiƙa tana ta faman tari ta gyaɗa mata kai, ta miƙa mata ruwa ta sha, sannan ta ce, "Bara na je wajen ya Adiyan." Ta fice abinta. Adiyan kuwa bayan ya gaida iyayensa da aunties ɗinsa sai zolayarsa suke, shi dai har ya fara gajiya ma. Kanada zai koma abinsa ya huta a can. Mom ta dame sa da ya shiga side ɗinsa ya gaishe da amaryarsa. Fuska a daƙile ya shiga side ɗin, shiru babu ko motsin mutum a ciki. Ya buɗe ɗakin ya shiga, sai ji ya yi ƙamshi ya daki hancinsa. Ya bi ɗakin da kallo, wai ɗakinsa kenan fa da yake ji da shi kamar me. Babu wanda ya taɓa kwana ma a gadon nan sai shi kaɗai, amma ji yanzu fi sabilillahi wai ɗakin ya zama na wata saboda wani aure. Ya ja tsaki. Motsi ya ji a toilet, don haka ya gane cewa tana ciki. Zama ya akan sofa kawai yana ta faman latsa wayarsa. Siddiƙa kuwa bata san ma Adiyan ya shiga ɗakin ba, don haka tana buɗe ƙofa ta hango sa zaune akan sofa. Ƙura masa ido ta yi kawai tana kallon rabin ran nata. Gaba ɗaya ya ƙara zama namiji mai ji da kansa. Ya ƙara kyau da kwarjini, murmushi ne ya suɓuce mata a kumatu, lallai ta yi dacen miji ɗaya a cikin miliyan. Adiyan kuwa jin shiru har yanzu bata fito ba sai ya ɗago da kansa, taraf suka haɗa ido. Wani irin nauyi Siddiƙa ta ji kamar ƙafafunta ba za su iya ɗaukar ta ba, ta yi tsaye a wajen. Adiyan kuwa haɗa hannu idanuwansa a take ya ji gabansa ya faɗi. Ya ce, "Wannan ƙaramar yarinyar? Ko dai ba yarinyar ba ce wacce ya aura?" Don haka kawai ya juyar da kai yana faɗin, "Ina amaryar? Kira min ita. Ba ni da lokacin da zan ɓata a nan." Haɗa gira Siddiƙa ta yi, mamaki ta ji sosai, daman bai san ta ba ne ko me. Ta ɗan ƙarasa wajensa ta tsaya da ƙyar ta ce, "Ai ni ce." Ya ɗago ya sake ƙare mata kallo ya ce, "Wannan yarinyar ƙazamar ce, lallai kuɗi masu canza mutum." Ya ɗan ɗaura kafaɗarsa ɗaya akan ɗaya ya ce, "Oh, zo ki zauna mu yi magana ko?" Ta samu waje a ƙasa saman kafet ta zauna a ladabce. Adiyan ya ɗan ja tsaki a cikin zuciyarsa ya ce, "Su wai matan arewa me yasa ba su da wayewa ne? Ji fa yadda ta wani zauna a ƙasa, wato kunya take ji ta zauna kusa da ni ko?" Sai ya ja tsaki. Lallai Jabir ya jawo min babban aiki, abin da ya faɗa kenan. Wayarsa ya ajiye a gefensa kafin nan ya ce a taƙaice, "Ina so na miki wasu bayanai." Siddiƙa ta shiga jan fingers ɗinta, ƙirjinta na bugawa. Adiyan ya ci gaba, "Kamar yadda kika sani, wannan auren da muka yi duk a cikin contract ne. Abin da zai fi mana kyau a tsakaninmu, kada mu riƙa shiga harkokin junanmu. Wata 6 ne kawai zai yi mu rabu, kuma zai fi idan har muka rufa wa juna asiri." Siddiƙa ta ɗago da kanta ta kalle shi, ƙwayar idonsu ta haɗu, ta ƙura masa ido, ita ko a haka ma ai ta gode tunda dai ya aure ta, ta bar wa Allah komai. Adiyan ya ɗan ɗaura fuska, "Kin ji ni?" Muryarta mai sanyi ta ce, "Eh." Ya miƙe kawai ya fice abinsa, ta bi bayansa da kallo tana sake jin ƙaunarsa na shigarta. An yi buɗar kai don mom da kanta ta shirya Siddiƙa cikin kayan alfarma, 'yan uwansu sun bata gift masu tarin yawa. Ƙarfe 5 na yamma mom ta saka aka kai ta can gidan da za ta zauna. Gida ne babban gaske, ya yi kyau matuƙa kuma ya ƙayatu, ba ƙaramin ƙoƙari Nilam ta yi mata ba ita da mijinta. A can gidanta ta tarar da Afrin da Nilam sun nuna mata komai da za ta buƙata na amfanin gida, ita da ido kawai take bin su don kuwa ta kasa yarda wai ita Siddiƙa ce za ta zauna a irin wannan makeken gidan. A matsayinta na wadda sai dai ta gani a TV kawai, lallai kuwa Allah ya yi mata canjin ƙaddara. Har dai shiru dai babu Adiyan, babu labarinsa, bai shigo ba a wannan lokacin, ga abinci nan kuma an kawo musu har ta ci nata ta ƙoshi. Ɗaki ta shiga ta sake kallon kayan alatun da aka zuba mata, lallai ba ta da abin cewa su Nilam sai Allah ya saka su a cikin aljanna. Toilet ta nufa kawai ta yi wankanta ta saka kayan barcinta ta kwanta abinta don a gajiye take sosai. Ita ce bata farka ba sai kiran asubahi, ta yi miƙa haɗi da hamma sannan ta sauko daga kan side bed ɗinta, alwala ta yi kawai ta shiga yin sallarta.
Karatun Alƙur'ani ta yi har zuwa ƙarfe 6 na safe, daga nan barcin kuma ya fita idonta. Ta miƙe ta fito waje tana tunanin ko ina Adiyan ya kwana. Shiru gidan ya yi mata, don ma ita ba mai yawan jin tsoron zama ita ɗaya ba ce. Dining ta nufa don ta duba ko ya ci abincin da ta bar masa. Yadda ta aje komai haka ta tarar da shi. Sai ma takardar da ta gani ajiye a gefe an ɗaura a glass cup a kai. Ɗauka ta yi ta karanta kamar haka. Ina fatan kin samu wannan saƙon nawa, na tafi Canada kuma zan ɗan daɗe a can sakamakon aikina da zan fara. Ki duba kusa da ɗakin ki, a cikin side drawer akwai credit card, ki yi amfani da shi, na saka kuɗin da za su ishe ki wajen biyan buƙatun ki. Sannan kar ki manta mu rufa wa juna asiri, bye. Ƙurawa takardar ido ta yi kawai tana nazari, Adiyan ta furta da murya mai sanyi. Zan ajiye maka sirrinka. Ta juya ta yi ɗakin da ya sanar da ita. A wajen Adiyan kuwa, tun da ya rubuta wannan note ɗin ko kallon ƙofar ɗakin Siddiƙa bai yi ba. Jakar kayansa kawai ya ɗauka ya yi otal. Jabir kawai ya yi wa text, sannan da asuba ya tafiyarsa airport. Zuciyarsa ta yi tas. Sai daɗi yake ji ya sami abin da ya daɗe yana mafarki. Gashi Sara ta shirya masa party na taya sa murna. Bayan sati 3, a wannan lokacin har Siddiƙa ta yi exams ɗinta, sai jiran results. Mom da Daddy kullum Juma'a suke saka direba ya kai ta gidan Nilam ta sha fira da wasa da Murad mutuminta. Najuwa ke taya ta zama a makeken gidanta, don a wajenta take jin wai har an bawa Adiyan CEO na kamfani ɗinsu da ke Canada. Ba ƙaramin daɗi ta taya shi ji ba, don kuwa farin cikin da ta ci gaban shi. Farin cikin gabansa shi take so ita ma. Najuwa ta ɗan yi mamaki don ko ita bata kai Siddiƙa jin daɗi ba. A haka rayuwa ta ci gaba, don har Siddiƙa ta samu sa'ar shiga School of Nursing a yanzu. Shiru dai har lokacin babu labarin babanta. Nilam na iyakar ƙoƙarinta, suna waya da Inna, haka ma Zuwaira ƙawarta. Hankalinta a kwance yake don tana samun kulawa sosai a wajen 'yan uwan mijinta. Ga kuma credit card ɗin da ya bar mata, Najuwa ta koya mata amfani da shi, idan suka je shopping da shi take biya. Duk da tana cikin damuwa na rashin dawowar Adiyan, gashi har ana neman wata ɗaya kenan. Yau Juma'a tana kicin tana ta faman abincin da za ta kai wa su Mom don za su je gaida su ita da Najuwa. Najuwa ce ta shigo kicin ɗin tana faɗin, "Yayi Siddiƙa, Haulat fa ta zo, za mu shiga ɗakin da ke kusa da naki don mu yi tutorial ɗinmu na make-up ɗin." Siddiƙa da ke ta faman zuba shinkafa a cikin tukunya ta yi saurin juya tana faɗin, "A'a." Najuwa ta kalle ta, "Wai me a cikin ɗakin nan ne?" Kullum ta lura gyara na musamman Siddiƙa ke wa ɗakin, gashi sai ta shiga ta zauna shiru ko ta je ɗakin ta yi karatunta, tana bauta wa ɗakin da yawa, me yasa? Najuwa ta riƙe ƙugu tana faɗin, "Wai ya Siddiƙa, menene a cikin ɗakin nan ne? Duka fa ko minti 30 ba za mu yi ba a ciki, please mana." Siddiƙa ta ɗan lashe lips ɗinta, "Please ku yi a balcony tunda nan ya fi ma iska ko." Najuwa ta turo bakinta ta juya za ta fice. Da sauri Siddiƙa ta riƙo ta, "Please understand Najuwa, ɗakin Uncle Adiyan ne fa." Najuwa ta kwashe da dariya har tana riƙe cikinta. Siddiƙa ta tsaya tana kallon ta cike da mamakin dariyar me take yi haka. Ta ce, "Wannan abu me wani irin abin dariya ne?" Ta ce, "Najuwa, kina lafiya kuwa? Dariyar me kike yi ne haka?" Najuwa ta dafa kafaɗar ta. "Ashe duk kula da ɗakin nan da ake yi a zatonki na ya Adiyan ne?" Siddiƙa ta gyaɗa kai, "Eh mana." Najuwa ta jawo hannunta kawai ta shiga tambayar ta, "Ina zaki kai ni? Abinci na zai ƙone fa." Wata ƙofa ta ga Najuwa ta buɗe, tana ganin ƙofar amma a zatonta ko waje ne za a sada ta da ita. Babu tsammani ta gansu cikin wani tsantsareren falo mai shegen kyau, kamar ba a ƙasar nan yake ba. Bakinta ya ta buɗe. Najuwa ta shiga wata ƙofar sai ga su a cikin wani ƙatoton ɗaki mai ɗauke da ofis da kuma babban closet cike yake da kaya designers. Idanuwan Siddiƙa kamar za su faɗo saboda kallo, bata taɓa zaton Adiyan mai kuɗi ba ne har haka. Lallai dole ne ya raina ta. Ita da ba 'yar kowa bace face 'yar talakawa. Najuwa ta kalle ta tana murmushi, "To wannan shine ɗakin Yaya Adiyan kuma ɓangaren sa." Siddiƙa ta kalle ta tace, "Da gaske?" Najuwa ta kwashe da dariya, "Eh mana, sai a daina hana mu shiga ɗakin nan ko?" Ta yi dariya ita ma cike da kunyar kanta don bata ma san da wannan side ɗin ba a cikin gidan nata. Sun gama shirin su tsaf har da ma Haulat ƙawar Najuwa kenan. Jabir ne ya zo ɗaukar su don suna mutunci sosai da Siddiƙa. Har registration ɗinta shine ya taya ta. Sun samu su Mom da Dad a falo cike da fara'a suka tarbe su. Siddiƙa dai ta gaishe su ne kawai ta miƙe ta yi kicin don ajiye abincin da ta kawo.
Shiru ne ya ratsa kafin Jabir da Najuwa suka fara magana. Daddy ya ce da Jabir, "Wai me Adiyan ya mayar da mu ne, eh?" Jabir ya ɗan lumfasa don bai san me zai ce ba. Wata 2 kenan amma har yanzu shiru babu ɗuriyarsa. Ko kiransa baya yi don wa'azin da yake yi masa. Shi a ganinsa tunda contract marriage ne, meye dan ya bar yarinya ya tafi abinsa. Daddy, a yi masa afuwa, aiki ne ya yi masa yawa shi yasa. Daddy ya ɗan ɗaura fuska, "Ai na faɗa masa idan bai zo ba to ya sani cewa ita ma Siddiƙa za ta bi su har can. Dan zan saka ne a kai masa ita can." Mom ta ce, "Da dai hakan ya fi wallahi." Najuwa da Haula suka bar falon su ma ganin Daddyn ya fara faɗansa. Yau aƙalla auren Adiyan da Siddiƙa ya kai watanni 3 kenan, ta yi nisa a karatunta kuma tana samun nasara. Ba su taɓa waya da Adiyan ba, sai dai kawai ta ji suna yi da Najuwa. Ko Najuwa ta tambaye ta suna waya kuwa, sai ta yi ƙarya ta ce ai ɗazun nan suka gama. Al'amarin ya fara damunta ƙwarai, amma ya ta iya tunda ita ta kawo kanta, don haka dole ne ta ci gaba da haƙuri. Yau suke yin birthday party ɗin Najuwa, babu wasu yawan jama'a da suka gayyata, daga Zaitun sai Haula suka kawai. Girls Night Najuwa ta kira taron nasu, daɗi take ji sosai don ta samu admission ita ma a Baze University Abuja, so celebration ɗin nasu ya zama double. Sun sha gayunsu don Haulat ta yi musu make-up, sun sha kyau. Najuwa ta shigo ɗakin Siddiƙa ta miƙa mata wata gown mai matuƙar kyau. "Ya Siddiƙa, ki saka wannan please, yau ina da wani surprise da zan yi miki." Siddiƙa cike da mamaki ta amsa tana faɗin, "Kai Najuwa, da zolaya kike wallahi. Amma ni ba zan iya saka wannan rigar ba, kalla fa sai ka ce wata arniya, no." Zaitun ta ɗan kai mata duka a kafaɗa, "To ba mu kaɗai bane a nan ɗin, ki saka abinki." Najuwa ta ce, "Ƙyale ta dai. Taimako ne zan yi miki kawai, ki gode min." Siddiƙa ta turo baki, "To shikenan, zan saka." Ta saka gown ɗinta, riga ce doguwa amma tana da tsago kuma ta bi jikinta sosai, ta yi mata kyau don ta dace da shape ɗinta sosai. Sun sha party ɗinsu da ciye-ciye har 8 na dare. Zaitun da Haula suka tafi, aka bar su a falo su biyu suna ta faman hira abinsu. Bayan sun gama gyaran falon kenan. Knocking aka yi, suka yi saurin kallon juna a tsorace. Siddiƙa ta ce, "Waye da daddare haka?" Najuwa ta girgiza kai, "Ni ma ban sani ba." Siddiƙa ta ce, "Je ki buɗe." Najuwa ta maƙe kafaɗa, "A wallahi ke ki je mana." Siddiƙa ta miƙe a tsorace ta ƙarasa gaban ƙofar, tana leƙawa ta hango Jabir a tsaye riƙe da gift a hannunsa. Ta kalli Najuwa, "Munafuka kawai, ke kika kira shi mana." Najuwa ta ce, "Wa kenan?" Siddiƙa ta ce, "Uncle Jabir ne ya zo da gift ɗinsa ya baki." Najuwa ta miƙe da sauri, "Allah sarki, ashe dai bai manta da birthday ɗina ba. Ba kamar Adiyan ba." Ta ƙaraso bakin ƙofar da gudu tana ƙoƙarin buɗewa. Siddiƙa ta ce da sauri, "Wait, wait, Najuwa. Kalla fa kayan da ke jikina." Kafin su ankara Jabir ya rangaɗo sallamarsa. Da gudu Siddiƙa ta buɗe ƙofar side ɗin Adiyan ta shige da gudunta. Da sauri ta faɗa ɗakin tana sauke ajiyar zuciya haɗe da dafa ƙirjinta. "Wayyo Allah na, Najuwa muguwa, zaki gane ni." Ta faɗa tana ɗagowa daga duƙewar da ta yi tana mai da numfashi. Taraf idanunta suka sauka a kan shi. A tsorace take kallonsa, can kuma ta ɗan kai wa kanta duka tana faɗin, "Oh, ki daina mafarkin nan Siddiƙa. Kar ki yarda." Bata ankara ba kawai ta ji muryarsa ta doki dodon kunnenta, ya ce, "Ke?" Ta ɗago da sauri tana goge idanuwanta, "What? Ta ya aka yi hakan ta faru? Adiyan, kai haba." Shi kuwa Adiyan da ke tsaye da rigar towel a jikinsa ya ƙura mata ido a tsorace, tamkar a mafarki yake ganinta. Me take yi a nan? Ko mafarkin da ya saba ne? Wannan har face ɗin girl ɗin nan ce da ya gani a birthday ɗin Nilam. Dafa kansa da hannayensa biyu yana rintsa idanuwansa. 20 minutes da suka wuce a baya, airport, Adiyan ya kalli Jabir da ke janye da trolley ɗinsa ya ce, "Wato har da kai ake son ɓata min burina ko? Ka biye wa Daddy wai idan ban dawo ba za ku kai wannan yarinyar har can Canada. Ba zan taɓa yarda ba, abokina." Jabir ya ɗan harare sa, "Eh mana, ai dole ne mu tsorata ka da haka. Ka sani abin da kake yi ba daidai ba ne, Adiyan." Adiyan ya taɓa baki ya ce, "Ko ma dai menene, ai dai ganin gani nan na dawo ko? Ni ban gane me yasa wai har da kai da ka san komai akan wannan auren kake biye wa Daddy ba." Mota suka shiga, Adiyan na ƙoƙarin saka seat belt ya ce, "Ka kai ni otal na huta kawai, ban shirya sauraron jin faɗan Daddy ba yanzu." Jabir ya ja tsaki ya ce, "Ba zan yi wannan ba." Adiyan ya kwashe da dariya, "Okay fine, ka kai ni gidana. After all Najuwa ta yi min text wai yau birthday ɗinta ko?
Wallahi gaba ɗaya ma ni na manta. Jabir ya ce, "Ai dole ne ka manta tunda kana tare da Sara." Adiyar ya ɗan lumshe ido kawai yana faɗin, "Ni ɗin naji na yarda kuma." Sun yi parking a wajen gate ne saboda motar Jabir ce, kuma ba zai daɗe ba zai tafi. Adiyan ya kalli Jabir ya ce, "Zan shiga ciki." Jabir ya gyaɗa kai ya ce, "Ok, sai da safe." Suka ɗaga wa juna hannu kafin nan suka wuce. Adiyan na shiga side ɗinsa ya ji wani irin ƙamshi ya daki hancinsa, ya ja numfashi yana kallon falon nashi da ya ƙayatu ƙwarai, gashi an gyara shi tsaf. Tamkar akwai mutum a ciki. Ya ɗan taɓa baki ya ce, "Tana wasa ne wai ita matar gida." Ɗaki ya shige kawai ya cire kayan jikinsa kafin nan ya faɗa toilet ya watsa ruwa. Ya fito kenan yana goge jiƙaƙƙen gashin kansa da ɗan ƙaramin towel, ya ji an buɗe ƙofar falonsa an shigo. Da saurinsa ya fito a zatonsa ko Jabir ne ya breaking news ɗinsa ya dawo. Mun dawo ci gaban labarin. Muryarsa na rawa ya ce cike da tsorata ya ce, "Wace ce ke? Me kike yi a nan? Ke mutum ce?" Cike da mamakin sa Siddiƙa take tsaye gaba ɗaya ta kasa ɗauke idonsa a kanta ta ce, "Ni ce Siddiƙa mana." Ya ƙura wa fuskar ta ido ya ce, "Kenan sunanta Siddiƙa da half face girl. To me ta zo yi a gidansa kuma har ta shigo side ɗinsa? Ko dai aljana ce ne? Ina wannan wawuyar yarinyar take har za ta bari mutane na shige da fice a gidansa haka?" Ya ɗan yi one step gabanta, "Me kike yi a cikin gidan nan kuma wa ya kawo ki?" Gaba ɗaya sai Siddiƙa ta shiga confused, wai me yake damun Adiyan ne? Ta ɗan gyara murya ta ce, "Kai ma taya ka shigo nan ɗin?" Adiyan ya sa hannunsa cikin gashin kansa ya ce, "Hu." Zai yi magana kenan kawai suka ji muryar Najuwa a bayansu. "Me yake faruwa ne a nan?" A tare suka ce, "O Najuwa, yauwa." Najuwa ta bi su da kallo kafin ta ce, "Oh my God. Ashe amare ne a nan." Ta kalli Siddiƙa, "Wow, har kin san dama Adiyan ya dawo?" Adiyan ya yi saurin kallon Siddiƙa ya ce, "What?" Ba zai iya yadda da hakan ba. Najuwa na murmushi ta ce, "Yayi Jabir ya tafi. Yayi Siddiƙa, sai ki fito ko dan an ga miji ya dawo za a fara canza min." Siddiƙa sai a lokacin ma ta tuna da kayan da ke jikinta. Ware ido ta yi da saurinta ta juya ta fice da sauri. Tana kunyar ganin da kayan da Adiyan ya yi mata. Shi kuwa sai da ta juya za ta fice ne ma ya lura da shigarta. Ƙura mata ido yayi yana matuƙar mamaki, wai har face ɗin nan ita ce yarinyar da ya aura? Wannan ƙaramar ƙazamar yarinyar, ko a mafarki bai taɓa tsammanin haka ba. Duk daren ranar Siddiƙa kwana ta yi tana mafarkin Adiyan, ta kasa cire hoton fuskarsa a cikin idanuwanta, sai saƙa da warwara take yadda za ta fuskance shi gobe take yi. Har ƙarfe 8 shiru Najuwa bata ga Siddiƙa ta fito ba, wanda kuma bata saba yin hakan ba. Adiyan da ke fitowa daga gefensa ne ta kalla. "Good morning, ya Adiyan." Ya amsa mata a sake kawai ya ƙarasa cikin falon abinsa. Najuwa ta riƙe ƙugu ta ce, "Bara na duba Siddiƙa." Tana shiga ɗakin ta tarar da ita a tsaye tana ta magana da kanta. "Yayi Siddiƙa?" Siddiƙa a tsorace ta juyo tana kallon ta. "Yauwa Najuwa, ina Adiyan? Yana falo, ya fita ne ko yana sashen sa?" Najuwa ta ce, "Oh, cool down mana, yana falo." Siddiƙa ta zauna akan gado gwajab. Ta ce, "Wayyo Allah." Najuwa ta ce, "Wai me ke damun ki ne?" Siddiƙa ta miƙe ta yi waje tana faɗin, "Yes, I can do it, zan iya." Najuwa ta saki baki kawai tana bin ta a baya. Suna fita falon suka tarar da babu kowa a ciki. Siddiƙa ta ɗan sauke numfashi, dama ba ta so su haɗu, don haka a take ta sake tana shigewa kicin abinta. Ranar dai dukkansu suna da school, don haka da safen suka fice daga gidan. Siddiƙa tun da ta shiga aji ta maida hankalinta akan lectures ɗin da ake yi musu, sai ƙarfe 5 na yamma ta gama da school. Dama taxi take hawa, don haka ta fito gate tare da wasu mates ɗinta, sannan ta tsaya tana jiran taxi. Adeni ya je gidan iyayensa ya kai gaisuwa, ba ƙaramin faɗa ya sha a wajensu ba, ya yi mamaki sosai wai har da mom ma ake masa nasiha. Me yake faruwa ne? Me ta ciyar da su haka? Cike da haushi ya hau motarsa ya gidan su Jabir. Sai da ya gaishe da Ummi mahaifiyar Jabir sannan ya nufi ɗakin Jabir. Yana ƙoƙarin shigowa Jabir na ƙoƙarin fita. "Ya ne ga ina zaka je ne haka da saurin ka? Ko ka yi wata sabuwar baby ne ban sani ba?" Ya ƙarashe magana yana kashe masa ido ɗaya. Jabir ya ɗan dakata yana faɗin, "Ai ka san ni ba kamar kai ba ne, zan je na ɗauko Siddiƙa ne a Gwagwalada. Yanzu 6 ta yi kuma har lokacin na san an tashe su ba za ta samu abin hawa ba." Adini ya ɗan yatsuna fuska, a haka take burge ku ai. Dan kawai a tausaya mata ne take wani hawan taxi duk motocin da ke gidan nan. Ya ja tsaki. Jabir ya ɗan harare sa, sai aka ce maka kowa ne ya iya driving ko?
Ni matsa min na wuce, lokaci na wucewa. Adiyan ya ɗaga kafaɗa kawai ya shige ɗakin yana faɗin, "Well, sai ka dawo, ni zan ɗan sauke ajiya kafin ka dawo." Jabir ya fice abinsa yana faɗin, "Whatever." Adiyan ya faɗa kan bed yana sauke numfashi, a take ya shiga tuna fuskar ta da kuma kayan da ke jikinta. Lallai yarinyar ta basa mamaki, dama ita ce wannan half face ɗin da yake ta faman tunani. Amma me yasa yake ji a jikinsa kamar ba ita ɗin bace, ko dan ya raina ta ne oho. Ya ja tsaki ya haɗe da ɗaukar wayarsa ya sake kiran Sara. A gajiye Sadiqa ta dawo gida don ba ƙaramin tsayuwa ta sha ranar ba. Allah ya taimake ta kuma Najuwa ta taimake ta. Inda bata taimaka mata ba da ta kira Jabir ai da sai dai ta kwana a wajen. Tsaki ta yi, shi yasa zaman hostel yake da amfani wallahi. Wanka ta yi kawai ta canza kayanta na uniform zuwa riga da skirt na English wears. Tana son kayan don suna taimaka mata wajen rage gajiya don ba su da wani nauyi. Kicin ta shiga ta fara hada-hadar cooking ɗinta har lokacin Najuwa bata shigo gidan ba. Ta tsame hannunta daga wanke vegetables ɗin da take yi, ta goge haɗe da ɗaukar wayarta ta sake kiranta. "Hello Najuwa, na ji ki shiru, lafiya? Ba za ki dawo yau ba?" Sadiqa ta ware ido, "Za ki kwana a hostel? Haba Najuwa, haka za ki mun?" Najuwa sorry. Ta ce, "Najuwa sorry ma yayi Sadiqa, ai mijinki na nan, haba, gobe da safe zan dawo fa. Dan Allah kada ki faɗa wa yaya Adiyan ban kwana a gida ba please." Sadiqa ta ɗan turo baki, "Okay, bye." Ta kashe wayar tana ci gaba da aikinta. Adiyan zaune a ofis ɗin da ke cikin ɗakinsa, aiki yake yi a laptop ɗinsa tunda ya dawo daga gidan su Jabir. Gaba ɗaya so yake yi ya kammala aikinsa don ya huta kamar yadda ya so. Ƙarfe 8:30 wata irin yunwa ta dame shi, cikinsa sai ƙara yake yi. Ya ɗan dafa cikinsa, da a Canada yake da ya yi ordering ɗin abinci don su ko da daddare ne suna buɗe restaurant ɗinsu. Ya ja tsaki haɗe da miƙewa ya fice. Sanye yake da singlet kawai sai ɗan gajeren wando. Fitowa ya daga side ɗinsa ya nufi kicin don ya ɗan haɗa tea ya sha ko zai rage masa yunwar. Sadiqa kuwa har lokacin tana cikin kicin ɗin sai fama take da haɗa masa ɗin da za ta yi gobe. Ta yi wa wasu mates ɗinta promise ne wai gobe za ta kawo musu, gashi mai gadi bai samo mata niƙa da wuri ba. Dan da ta dawo ma ta manta shaf, sai da ta za ta je ta kwanta ne ta hango bucket ɗin a ajiye a cikin store. Gajiya, barci da fargaba haɗuwa da Adiyan ne gaba ɗaya suka addabe ta, sai sauri take yi ta bar kicin ɗin. Ko abincin da ta yi ma bata samu ta ci ba, yeast take ta nema bata gani ba, can tana ɗago da kanta ta hango shi jere a saman kitchen cabinet. Ta ɗan saki murmushi ta ce, "Oh, ji inda ma yake, nake ta faman nema." Ta miƙar da hannunta tana ƙoƙarin ɗauka, gashi ma bana iya kaiwa. Ta ja tsaki, Najuwa ce uwar tsayi, da tana nan da ta ɗauko mata. Ba ta son neman abu ta hau don ba ta da wannan ƙarfin yanzu, don haka ta ci gaba da tsallenta tana ƙoƙarin ɗauka. Kafin ta ankara ta jawo gaba ɗaya gilas ɗin jug ɗin da ke kusa da yeast ɗin. Wani irin tsorata ta yi haɗi da runtse idonta don ta sadakar a kanta kawai zai faɗo. Ƙamshi mai daɗi ne kawai ta ji a dab da ita, ta ji shiru bai faɗo mata ba, da saurinta ta buɗe ido tana kallon sama. Taras suka haɗa ido da Adiyan da ke riƙe da gilas ɗin. Idanuwanta suka sake warewa, ƙurawa juna ido suka yi na wasu 'yan mintuna kafin Adiyan ya ja baya yana faɗin, "Me yasa kike da careless haka ne?" Ta ɗan sauke idonta ƙasa, "Bana kaiwa ne." Adiyan ya ƙurawa lips ɗinta ido tana ƙoƙarin ɗago da kai, yayi saurin ɗauke dubansa a kanta. Ta ce, "Na gode." Ya ɗan ɗaga kafaɗa irin bai damu ɗin nan ba. Ya juya wajen firij zai buɗe, ta yi saurin cewa, "Don Allah ka taimaka min da wannan." Ta nuna yeast ɗin. Ya ɗan ɗaure fuska haɗi da ƙarasa gabanta ya miƙar da hannunsa. Sadiqa ta shiga ƙare masa kallo tana kaiwa arms ɗinsa, ta yi saurin ɗauke kanta don gaba ɗaya wani irin kasala ta za ta sauko mata. Ya miƙa mata gwangwanin yeast ɗin sannan ya je ya ɗauko madara ya zuba a cikin cup. Suna facing ɗin juna da Sadiqa da ke haɗa masa, cikinsa ne ya yi ƙugin yunwa. A tare suka ɗago da sauri suna kallon juna, ba ƙaramin kunya Adiyan ya ji ba, ita kuwa Sadiqa haushin kanta ta ji. Wato har ta yi abinci amma ta manta da serving ɗin mijinta. Adiyan ya bar kicin ɗin da saurinsa yana rintsa idonsa cike da jin haushin yadda mutum ba zai iya controlling wannan ƙarar cikin ba. Ya zauna a sofa kenan yana sipping ɗin madararsa ya ji an buɗe ƙofa an shigo. Ya juya yana kallon ta riƙe da tire ɗin abinci, ya yatsuna fuska, "Ki mayar da jagwalgwalanki, ni ba zan ci ba." Sadiqa ta ɗan lashe lips ɗinta bata saurare sa ba, kawai ta ƙarasa gabansa. Ya kalle ta, "Baki ji ni ba ne?" Ta ɗan ɗaure ta ce, "Please ka ci mana." Yadda ta ɗan ɗaura murya ta yi da muryar ta.
Magana sai da Adiyan ya ji gabansa ya faɗi kamar tana shagwaɓa. Ya kasa yin jayayya da ita. "Ajiye ki wuce," ya faɗa a taƙaice. Ta ajiye kawai ta yi gaba cikin saurinta don ji take yi kamar numfashinta zai tsaya. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna Ɓoyayyar Soyayya, wanda Afra Bai ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.